Yasa in kana kasuwanci, kai tsakani da Allah. In kana sana'a, kai tsakani da Allah. Zaka ga abin da Allah zai saka maka a ciki. Amma kana kasuwanci kana zalunci, kana sana'a kana zalunci, wallahi ba za ka tsira ba. Duk abin da ka tara ba zai maka albarka ba. Ka yi haƙuri kana neman halal, shine za ka mori rayuwarka fiye da yadda kake so, saboda Allah zai sa ma albarka. Amma in ka kasa haƙuri, ka ce sai ka yi zalunci, Allah da ya haramta zalunci din ne yana kallon ka, yana nan yana kallon ka, kuma ba a fi karfinsa ba. Shi kenan, ba ka gama ba, ka ci daɗi ka gama. Ba wanda ya taba cin nasara sau biyu a cikin rayuwa, ko farkon rayuwarka ko ƙarshen rayuwarka. Amma ka cikin farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka ba a taba yin haka ba. Bai ba kuma har ana da kasa. An fahimta ko ba fahimta ba? Sai ka yi abin da ka ga dama, sai ka girma kana kallon abincin, likita ya ce ma kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kar ka ci kaza. Ga kuɗin ka tara, kuma ba za ka yi cin abinci mai daɗi ba, an haramta maka saboda ka ci tun daga farko. Ka tara dukiya ta haramun, shikenan. Matarka tana shiga supermarket, ba ta haɗu ko ina sai wurin 50,000, 100,000, dubu menene, ta kwaso su ta rikice ta zo da shi gida. Kai kuma kana haƙuri da halal, matarka tana shiga kusa kusa ta yi wannan naira 1,000, naira 500, shi za ta kwaso ta zo gida, duk ku je ku rayu. Kana dawowa gida aka ce ai yaro na zazzaɓi, sai gaban kai faɗi, ai typhoid ne, ai kaza, ai sai aje menene private ko a fita da shi waje. In kana haƙuri, ka hakura da halal, kana zuwa aka ce ai yaro na zazzaɓi, matar za ta ce to a nemi sabara mana, a samu shayi, a samu kunun zaki mai dimi a bashi sha, ya je kwanta. Wallahi sai ya tashi waye gari lafiya kalau. Wannan ka je private ka kashe 50,000, 100,000, an fita da shi waje, a dawo da sauran da rashin lafiya. Saboda me? Saboda baka tsaya ka tara halal ba, haramun kake tarawa. Kuma Allah ya cire albarka a cikin haramun ya saka a cikin halal. Ke sa in kai haƙuri, abin da ka samu hanya haramun ɗin nan zai zo maka hanyar halal. Kasancewa ka kana zalunci baya sa ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba. Kana cikin cikin mahaifiyarka fa, tun cikin cikin mahaifiyarka aka gama budget. Ko ka neme shi halal, ka yi haƙuri lokacin da zai zo, ko ka neme shi haramun, ka wawaso shi ko ta yaya ne, kuma ba za ka ci shi ka ji daɗi ba, sai mutunci ya zube, inda kunya sai ka ji kunya, sai curuta, kuma za ka je ka tarar da lahira, Allah ya kama kai ma hisabi, Allah ya kiyaye.